So wanda yake cewa, "Sharifawa Tech, ina so a koya min yadda idan na tura wa mutum hoto ko bidiyo a WhatsApp ya kasance sau ɗaya zai gani, ba zai ƙara gani ba." So insha Allah ga amsar tambayar ka a cikin wannan bidiyo, amma kar a manta da liking da sharing da following.
So abinda za ka yadda idan ka tura mutum hoto a WhatsApp zai gani sau ɗaya ba zai saka gani ba shine za ka je WhatsApp kai tsaye. So misali idan mun shigo WhatsApp kamar haka, sai mu dangwala akan wanda muke so mu turawa. Idan mun danna, sai mu je daga ƙasa wajen alamar inda aka sa ɗan circle ɗin nan, sai mu danna. So idan mun danna, zai kawo mu nan ga inda aka saka alamar gallery, ma'ana inda za mu tura hoto kenan, sai mu danna. Zai kai mu gallery ɗin wayar mu kamar da kuke gani. So idan ya kai mu, sai mu zaɓi hoto a cikin waɗannan hotunan. Ina fata an fahimta. Misali wannan, kamar wannan haka, sai mu danna. Idan mun danna, daga ƙasa ga wani alamar one nan, kuna gani nan gurin, sai ka danna. So idan ka danna, kun ga cewa "Media set to view once". Ina fata an fahimta, sai mu danna. So idan mun danna, kun ga zai je masa a gashi nan yayi alamar one. To saboda haka wannan hoton idan wannan ya buɗe shi sau ɗaya gani, ba zai sake buɗewa ya gani ba. Ina fata an fahimta. To wannan shine da ake saita in zaka tura wa mutum hoton wani abu da baka so ko ya tura wa wasu, ko kuma baka so ya saving a wayarsa, to haka zai kuma ba zai screenshot ba. Ina fata an fahimta. Yana buɗewa sau ɗaya yana gani, shikenan ko zai tafi. Kar a manta da liking da sharing da following. Sannan kuma akwai pejin mu mai suna Sharifawa Tech da ke Facebook, a je a yi following, shi ma za mu dinga saka bidiyoyi a ciki. Mun gode.